'Yan uwa, babu hikima ni da kaina in zargi wani akan rashin tafiya ta aikin haji. Na yi haji shekara 21, babu shekarar da ban tafi haji ba. Gwamnatin da take bani biza ta ɗauki nauyina cikin dukiyar gwamnati in tafi, walaisa bi wajib, ba wajibi ba ne. In ta ce ban yi bana, kalas, ko zunubi ba ta yi ba. In akwai abun da aka yi min wanda yake na zalunci, wannan kuma haƙƙina ne, shi ne ɓoye mini passport. Saboda abun da ya faru, ni da kaina na je ma'aikata alhazai kwana 10 kafin a ruhe biza, na ce su bani fasfon ɗin nan nawa, don Allah bana bana son tahiya haji da Kebbi State, dan je in juya wani wuri zan tafi haji, nan dai Kebbi na yahe. Wannan abu da aka ji shi yasa aka sa wani ya ɓoye fasfot ɗin har zuwa lokacin jirgi na farko aka ce mini zan bi jirgi na biyu, jirgi na biyu aka ce zan bi jirgi na uku, jirgi na uku aka ce zan bi jirgi na huɗu, jirgi na huɗu aka ce mini zan bi jirgi na biyar. Daga wannan lokaci Ubangiji yasa aka ruhe biza Kebbi State ga baki ɗaya. Ba ciyaman, ba amirul hajji, ba wani ma'aikaci, an riga an ruhe biza, kowa ba zai je ba. Wannan shi ya sabbaba na dawo kuma ina nadama, ina tunani to ko akwai kalman Allah ya isa. Ni dai ba na fata yi ma gwamnati Allah ya isa. Yanzu ni ba yaro ba ne, ba irin ina shekara 20 ba ne yanzu, shekara ta 60 da wani abu bana. In dawo in yi ta Allah ya isa ga wanda ya kamata ya yi min kyauta bai yi mini ba, abadan ba zan yi ba. In na samu, walillahi alhamd, in ban samu ba, wannan shine abin da Allah ya hukunta. Kuma ina roƙo duk wanda ya zan mai jin bai ji daɗi ba ya yi haƙuri. Arfa list ne Allah ke yi, sai wanda suna ne yake cikin list wallahi shi da ya arfa. Ni yanzu kwanukan nan istighfari kawai na sa gaba, ko akwai wani kuskure da na yi hajin ƙarshe, shi yasa Allah ya jarabe ni, na fi zaton haka nan. Illa dai abin da ya kamata jama'a su sani shine a Najeriya da Niger, Benin, Togo, Ghana ba wani mai lasisin wa'azi Makka, ni kaɗai ne. Don haka ba wanda ya isa ya shiga masallacin alhazai ya yi musu wa'azi a cikin Makka gaba ɗaya in ba ni ba, ni kaɗai ke da wannan izini. Kenan tun da ban ba kuma ba a yi. Kwayi wallahi ana kama shi. Duk Najeriya da ka ganta, Izala, Riƙa, Jos ne, wallahi babu mai lasi, ni kaɗai ke da ita. Shi yasa kake jin in te masallacin da 'yan Ghana ke sallah, in te na Togo, in te na Niger, in te na Kebbi, in te na Gombe, in te na Lagos. Zahiri ya nuna rashin haji na ba ƙaramin hasara Kebbi ta yi ba. Wallahi, wala nuzaki alallahi ahad. Amma hasara Kebbi ta yi mai yawan gaske. Ku bincika cikin masallaci kawai in iso Daru Tauhid, mafi yawa sai an sa askarawa sun taimaka mini. Masu fatawa tahiya niki, askarawa na shiga gaba, In karɓa fatawa wannan, in karɓa fatawa wannan, ina tafiya har sai na hita masallaci na yau gida. Kuma Kebbi State a Madina, alhamdulillah, at-tahaddus bi ni'matillah min babi shukr lillah. Duk abin da zai samu Kebbi wurin Saudiya, in na shiga an gama, ana yahe mata. Amma tun da Allah bai nufe ni da zuwa ba, Allah ya yassare masu, ya jaye dukkan wata fitina, a yi hajjin nan lafiya kuma a dawo lafiya. Sai dai ya kamata in yi resign ga aikin haji ƙarƙashin gwamnati. Wannan ya kamata a ce na daina zuwa haji ƙarƙashin gwamnati, tunda na ɗauke farali yanzu, na wuce wulakanci ga wani gwamna a Nigeria. Allah, na wuce wannan. Balle 2,500,000 da gwamnati za ta biya min in yi karantar da alhazai. Don haka ya kamata in yi rubuta musu su sa wani ya ci gaba. Amma maganan a zage su, ni ban san dalili ba. Halin kuɗina ne, ha dalilin a zage su. Fasabarun jamil. Don haka insha Allahu an jima kaɗan da a sanar da lokacin da za mu fito idi gobe.
Daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wani ma abin haushi, na ji Malam Abubakar Giro ya fitar da wani bidiyo kwanakin nan, yana cewa shekararsa 21 gwamnatin jihar Kebbi tana ɗaukar shi zuwa aikin hajji, amma bana an ɓoye masa fasfot don kada ya tafi aikin hajji. Kuma gabanin a rufe biza da kwana 10 ya dinga zuwa wajen hukumar alhazai yana jin me ake ciki. Suna ce masa za ka je jirgi na ɗaya, za ka je jirgi na biyu, za ka je jirgi na uku, za ka je jirgi na huɗu, har dai aka tashi bai samu tafiyar ba. Kuma wannan ya haifar da Amirul Hajji da wasu manya a jihar Kebbi su ma ba su je aikin hajjin ba. To yana tsammanin wai ko Allah ya isa ce. Na biyu, wai jihar Kebbi ta yi hasara na rashin zuwan shi aikin hajji, ta ma yi babba hasara, domin shi ɗin nan duk wata matsala ta taso mai alaƙa da alhazai da gwamnatin Saudiya, in ya je an warware ta. Sannan a Makka shi ke karɓa fatawar alhazai, har askarawa ake bashi suna bin shi gaban shi yana ansa fatawar alhazai. Sannan duk Najeriya da Togo da Ghana da Benin da ina da ina da Najeriya, ba malami da ke da certificate ko izinin yin wa'azi a masallatai sai shi kadai. Na ce Allah sarki. Sannan ya zo yake cewa shi ya wuce kowane irin gwamna ya wulaƙanta shi, ya wuce wulakanci ga duk wani gwamna. To irin wa'annan soke-soke daga bakin wa'anda ake ganin masu wa'azi ne, ba zan ce malamai ba, daga bakin wanda ake ganin masu wa'azi ne, ba daidai ba ne. Ko dai ba komai, gwamnatin ta shekara 21 ba fashi tana baka kujerar maka kana zuwa ba kwandalarka, dan bana ta hana maka, mai laifinta saboda Allah yan uwa? Duk da shi ma ya faɗa, ya ce ba laifi, amma kuma maganganun da yake faɗa sun nuna akwai laifin, an yi masa ba daidai ba tun na ɓoye masa passport. Sannan ya yi niyya bana ba zai bi alhazan jihar Kebbi ba, da haka ya ce a bashi passport ɗin shi don ya je. Kaga wannan ya nuna hushin shi, wanda ba daidai ba ne. Ka yi hushi da gwamnatin ta shekara 21 tana baka kujera. Sannan don girman Allah Giro, a Saudiya ka yi karatu ko Saudiya ka zauna, wani matsayi kake da shi a ɓangaren ilimi da za a ce kai ne kake warware matsalolin alhazan jihar Kebbi a Kebbi? Kai kaɗai ne hukumar alhazai? Kai kaɗai ne ma'aikaci a hukumar alhazai? Ya aka yi ka zama kai kaɗai ke warware matsalolin alhazan jihar Kebbi, wanda akalla a ce mutum 1000 ya je aikin hajji daga jihar Kebbi? Kai kaɗai a ce za ka iya warware matsalar alhaji 1000? Tsakaninka da Allah, abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne? Sannan cewar ka kai kaɗai ke da takardar wa'azi, Wannan magana gaskiya ce? Abinda muka sani, shekaru aru-aru da muka yi muna zaune a ƙasar, ba wata hukuma da ta isa ta baka certificate ko takardar izinin wa'azi ga alhazai sai ma'aikatar lamuran addinin Musulunci. Ka sani kuma ba ita baka takardar wa'azi ba. Wani ofis ne wanda kowane gari akwai shi a Saudiya, ana ce mashi Maktab Aljaliyat. Wani ofis ne aka buɗe na wayar da kan musulmi mazauna Saudi Arabia, ana yin wa'azi da duk wani yare. To wannan ofis, wanda a sani na a Sheikh Salih Zahrani shine shugaban ofis ɗin, wanda wani mutum Bahaushe ɗan Saudiya da ake ce ma Abdulrazak Al-Hausawi ma'aikaci da ofis ɗin. Ta hanya ta ake bi sai wannan ofis ɗin ya ba da takarda ga malami cewa ya yi wa'azi a masallatan da alhazai suke Hausawa. Ta irin wannan takardar aka taɓa Giro, kuma ƙarshe irin wannan takardar Izala take wa'azi a Makka. Amma ba Giro kaɗai ake ba. Ni na yi aiki a wannan ofis ɗin a matsayin mai tarjama saman shekara 4. Daka na san ofis ɗin, na san aikin ofis ɗin. Ya za ka zo ka ce wai kai kaɗai ake ba takardar wa'azi? Ya ka san wannan? Ofis ɗin ya gaya maka? Kuma ofis ɗin kawai yana amfani da dama ta yin wa'azi ga mazaunan Saudi Arabia waɗanda ba Larabawa ba, da waɗanda an Larabawa wanda ba 'yan ƙasa ba. Sai su yi amfani da wannan damar sai su ba da takardar wa'azi. Amma takardar wa'azi wadda gwamnatin Saudiya ta yarda da ita, ma'aikatar lamuran addini ke ba da ita. Kuma ita wannan takardar ba a ba kowa ita sai ɗan Saudiya, sai wanda zai fassara masa wa'azinsa a wajen alhazai. Ko shi ba za a ba ba, shi ɗan Saudiya za a ba takarda. Ka zo ka yi wannan magana, kuma irin wannan magana daidai ce? Ka zo ka soki gwamnati da ba ta kai ka Makka ba, ka ce kuma an yi hasara. Ajin ba mu je Makka ba, hasara mai aka yi? Ba wani mutum a Najeriya da sunan malanta ko sunan sarauta ko sunan siyasa da zai kasa zuwa Makka a cewa an yi hasara. Kai dai kai hasara da baka je ba, da abu da za a baka, abu da ka saba samu ka samu ba, amma dai ba a yi hasara ba. To haka zancen da ake ta yi na corona, ai an ce an koyi aikin hajji kafin a hana, ai kaza, ai kaza, ai waye, duk ba daidai ba ne. Yanzu gashi bana an ba dama an je, kuma karanta alhazai da aka yi a bana dalilin sa kenan. Kuma ga alhamdulillah, ko yanzu kafin shigo masallacin nan sai na kira wani dan jarida, na ce yara aikin hajjin bana? Ya ce wallahi malam, komai ya tafi daidai, ba wata matsala, ba wani rikici, ba wani rasa rayuka da aka samu, an yi aikin hajji lami lafiya. Kuma karanta alhazai ya ba da an yi aikin hajjin cikin yalwa, cikin walwala. To da haka yan uwa, ba daidai ba ne. Kaga yanzu ko nan gida na ji malamai daban-daban daban-daban da suka ta magana kan Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, akan karanta alhazai. Wai ba a je da yawa ba, ba ma ba a je da yawa ba, bayan ba a je da yawa ba, kuma wasu alhazai da dama su tafi aikin hajjin ba. Menene abin damuwa? A duk shekara sai an samu rashin zuwan wani. Duk shekara duniya da za a tafi aikin hajji sai an samu wani bai je ba, ko kuskure a cikin passport, ko kuskure a wajen biza, ko ma rashin samun bizar, ko matsalar jirgi, musamman ma zuwa jirgin yawo. Kai ko jiragen alhazai sau na ka samu matsala. To ba daidai ba ne duk lokacin da aka samu matsala a dinga sukar gwamnati, a ce bata iya ba, bata kula da addini ba, ko a ce magana kuɗi, an tsaranta kuɗin Makka, wanda mutane ba su sani ba. Tsadar kuɗin zuwa Makka yana da alaƙa da hidimar da ake ma alhazai. Yanzu kun san bana Amina a wasu wurare gadaje aka kai ma alhazai, maimakon katifa gadaje aka kai ma alhazai. Ko kun san a wasu shekaru alhaji shi ke sayan abinci da kanshi da kuɗin shi? Saudiya ta hito da tsarin a ci da alhaji a Madina, a kawo mai abinci har ɗakinsa. A Makka a kawo ma alhaji abinci har cikin ɗakinsa. Zaman Mina, Arafa, a kawo masa abinci. To yannan tsare-tsare yau da kullum ne Saudi Arabia take ƙara samun bunƙasar tafe da aikin hajji.
Da sauƙaƙe aikin hajji, sai ta fito da tsare-tsare ce ai ma alhazai kaza, ai ma alhazai kaza, ai ma alhazai kaza. To wannan yana cikin abin da ke ɗaga kuɗin kujerar Makka. Amma mutane ba su san wannan ba, sai su ɗauki cewa gwamnatin Najeriya ita ke tsarinta kuɗin Makka, ko gwamnatin Najeriya ta cire hannunta. A'a, matsalar tana ga tsare-tsare na jin daɗin alhazai. Wa'annan tsare-tsare na jin daɗin alhazai su suke kawo ɗaukaka da tashin farashin aikin hajji. Tun kafin a yi aikin hajji an nuno wasu hemomi, gadaje aka aje ma alhazai a cikin Mina. Yadda ka kwanta gado a Makka, ka kwanta gado a Madina a hotel, haka yanzu ma a Muzdalifa an ce, a Mina an ce ka kwanta saman gado. Ta irin waɗannan tsare-tsaren dole su ƙara kuɗi. Ai da an yi lokacin da alhaji yake zuwa da tabarma, tabarma zai je da ita Mina da Arfa ya shimfiɗa. Yanzu an kawo da wannan, ba abin za ka ɗauka. Aka zo da katifa da hilo da mayafi. Bana sai gashi har gadaje, wasu sashen hemomi an kai gadaje a matsayin gwaji. Ana so nan gaba ya zama kowane alhaji kwanakin da zai yi a Mina ranar 8 ga wata da ranar 11, 12, 13 ya zama yana saman gado. Kuma duk abin da yake buƙata, har waya, har cajin waya, suna kai mashi saman gadon. Abin da zai caza waya ta sai a kai saman gadon. Duk dai wani jin daɗi. An canza tsare-tsare. Kai hemomin ma sai da aka zo aka yi wasu waɗanda wuta ba ta cin su. Hema da za a yi alhaji ya shiga ya zauna, ko da gobara za ta tashi wuta ba za ta kama ta ba. Da irin irin wannan tsare-tsare suna nan duk an yi. Ta irin wannan shi ke tada farashi. Amma sai ka ji malamai suna siyasanta da lamarin aikin hajji. Wannan gwamnati addini bai dame ta ba, ga abin ta yi akan aikin hajji, ta cire hannunta, ta yi waye, ta yi waye. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma wannan ba manhajin ahlus sunna ba ne, ba kuma abin da annabi ya umarni da shi ba ne. Shugabanni ko sun yi ba daidai ba, annabi ya ce mu yi haƙuri. Ko sun ci haƙƙin mu, annabi ya ce mu yi haƙuri, mu nemi haƙƙin mu a wajen Allah. Shi yasa kullum muke ta zama cikin matsala, kullum muke ta zama cikin matsala. Wallahi in Allah bai kiyashe mu ba, in Allah bai taimake mu ba, bayan zaɓen 2023 ya yi matsalolin da muke gani yanzu su fi haka. Inda haka za mu yi, ba mu da aiki sai ɓata gwamnati, ba mu da aiki sai sukar gwamnati, ba mu da aiki sai ƙoƙarin cewa ba su iya ba. Ba mamaki nan gaba Allah ya kawo wanda ba su iya ba, wanda ba su da tausayi, ba su tausasawa. Domin shugabanci ana ba da shi gwargwadon halin mutane. Shugaba ana zaɓen sa gwargwadon halin mutane. Yanzu matsalar man fetur, lokacin da aka ce za a ƙara kuɗin man fetur zuwa naira 300, aka yi ta tsuwa, hawa suna cewa za su yi zanga-zanga. Yanzu ga man fetur nan 215, 215, kuma 'yan kasuwa ne, ba gwamnati ba ce. 200 da naira 15, kuma 'yan kasuwa suka sa wannan farashin, ba gwamnati ba. Tukakka ta maganganun da ba su dace ba, sai Allah ya jarrabe ka da abubuwan da kake faɗa. Ka ce wahala, ka ce yunwa, ka ce taɓarɓarewar tsaro. Maimakon ka roki Allah ya gyara, ya kawo tallafi, kai ma ka gyara, ka tuba, ka istighfari, sai Allah ya kawo gyara. Kana ta wa'annan maganganu, kana jifar shugabanni, kana cin naman su, sai Allah ya jarrabe ka da wahala, ya jarrabe ka da yunwa, ya jarrabe ka da rashin tsaro, ya jarrabe kuma ƙasa, ya jarrabe al'umma. Da ku iya bakin ku, ku dinga faɗin alkhairi kan gwamnatotanku. Gwamnatocin jiha ne, shugaban ƙasa ne, ƙananan hukumomi ne, sarakuna ne, ku iya faɗin alkhairi kansu. Ku gyara ayyukanku, ku yi istighfari, ku tuba mu Allah, sai Allah ya gyara ayyukanku, ya gyara ƙasarku, ya gyara tsaro, ya gyara tattali, ya gyara, ya kauda yunwa, sai a samu arziki mai yalwa. Sannan ka ku da jin malamai wanda ɗabi'a su kawai ko yaushe suka hau kan mimbari, ko yaushe suka zo wa'azi, sai kushe gwamnati. Ku daina sauraron wa'annan, suna sa ƙasar nan cikin wani hali, suna haifar da